Assalamu alaikum masu kallon mu, barkanmu da warhaka, sannu mu da sake saduwa da ku a cikin shirin Zauren 'Yan Jaridu. Kamar da kuka sani, shirin Zauren 'Yan Jaridu shiri ne wanda muke tattaunawa akan muhimman batutuwa, inda muke gayyato 'yan jaridu kuma masana domin su zo su yi sharhi akan batun da za mu tattauna a kai. A yau shirin namu zai tattauna ne akan mutuwar sarauniyar Ingila, wadda ta mutu a ranar Alhamis 8 ga watan Satumbar shekarar 2022. Domin tattaunawa akan rayuwar ita sarauniyar Ingila da mulkinta da kuma dangantakarta da ƙasashen rainon Ingila, mun gayyato 'yan jaridu da za mu yi sharhi da su a kai. Muna tare da Alhaji Sani Nasiru Makari, shugaban hukumar tace fina-finai da gyara ɗabi'un al'umma na jihar Zamfara. Yallaɓai, muna baka barka da shigowa cikin wannan zaure namu.
Assalamu alaikum warahmatullahi, masu kayan sauraron, barka dai.
Yawwa. Haka zalika muna tare da Alhaji Ibrahim Magaji Dosara, wato tsohon ma'aikacin BBC. Kai ma muna maka barka da zuwa cikin wannan zaure namu.
Yawwa, masu kallon mu, barkanmu da warhaka.
Yawwa. Tun farko kun ji abin da na ce za mu tattauna, wato mutuwar sarauniyar Ingila, wato Elizabeth ta biyu. To kafin mu shiga cikin shirin gadan-gadan, za mu kalli wannan rahoto na musamman da aka yi akan rayuwar ita wannan sarauniyar Ingila ta biyu. Mu kalli wannan rahoto.
Ita ce sarauniya ɗaya tal da da yawa daga cikin 'yan Burtaniya da suke raye a yau suka taɓa shaida mulkinta na gargajiya. Tun kafin ta san za ta zama sarauniyar Ingila, ta kasance mai nuna ɗabi'u da girma da martabar Burtaniya.
I declare before you all
Ina shaidawa a gaban ku cewa dukkan rayuwata, ko ta nisa ko akasin haka, za ta dukufa ne ga yi muku hidima da kuma yin hidima ga gidan sarautarmu mai girma.
To which we all belong.
Yayin da take 'yar shekara 25, Sarauniya Elizabeth ta hau karagar mulki bayan rasuwar mahaifinta George na shida, kusan shekara 5 bayan ta auri Yarima Philip wanda aka haifa a Girka. A zamanin mulkinta na sama da shekaru 70, ta shaida yadda aka samu gagarumin ci gaba na al'umma da fasahar zamani, a daidai lokacin da ta yi gargaɗi game da illar da ke tattare da yin watsi da ta'adun mutan da masu amfani har yanzu yayin da ake cin gajiyar fasahohin zamani. A 2014 ne ta fara mu'amala da shafin Twitter, ta kuma kafa tarihi sosai a duniya, inda ta zama sarauniya mafi daɗewa a karagar mulki.
As head of the
A matsayinta na shugabar ƙungiyar Commonwealth, sarauniyar tana da alaƙa da abubuwa da suka shuɗe. Wani lokaci abin da ya wuce yakan yi wuya a iya daidaita shi saboda batun mulkin mallaka. Amma dai a iya lokacinta abin da mutane suka sani shine ta sadaukar da rayuwarta ga ƙungiyar. Ta wakilci Birtaniya wajen kyautata dangantaka da ƙasashen da suka yi riko da aƙidun da Birtaniya ta samar, musamman na samar da 'yanci da kuma daidaito da demokuraɗiyya, kuma cikin girmamawa da mutunci ta fuskanci waɗanda ba su yi riko da aƙidun ba. Mutane na son a gansu tare da ita, saboda wata hanya ce ta neman ɗaga darajar su a idon duniya. Sai dai duk da haka sarauniyar ta fuskanci suka a wasu lokutan a ƙasarta. Masu ra'ayin sassauci sun soke ta da zama shugaba da ke nuna irin yadda shugabancin Birtaniya bai tafiya daidai da zamani. Mutuwar Gimbiya Diana ta sake baiwa masu sukar ta dama, waɗanda suka zarge ta da rashin ɗaukan matakin da ya dace kan lamarin na gimbiyar tun da wuri.
What I say to you now,
Abin da nake cewa a yanzu a matsayina na sarauniyarku kuma kakarku, har a zuciyata, da farko ina so in karrama Diana da kaina. Ta kasance mutuniyar ƙwarai mai hazaƙa.
Gifted human being.
Auren jikanta Yarima Williams da Kate Middleton abu ne da ya kawo farin ciki sosai ga matasa a game da masarautar. Lokacin da Yarima Harry ya auri Ba'amurkiya Meghan Markle, gidan sarautar ƙarƙashin jagorancin Sarauniya Elizabeth ya nuna alamun tafiya tare da zamani da rungumar mutane daga duk inda suka fito. Amma an fuskanci mawuyacin hali a gaba. An gudanar da bincike kan ɗanta na biyu, Yarima Andrew, bisa zarginsa da alaƙa da wani mutum da aka samu da laifin safarar yara domin lalata. Harry da Meghan sun samu rashin jituwa da wasu 'yan gidan sarautar a sakamakon zargin nuna wariyar launin fata. Mutuwar mijin Elizabeth, Yarima Philip, a 2021 ta sa mutane za su daɗe ba su manta da yadda sarauniya ta makoki tamkar ita kaɗai ba yayin da ƙasar ke fama da annobar coronavirus. A watan Satumban nan ne kuma ta naɗa Prime Minister na 15 a zamanin mulkinta a Birtaniya, wanda shine babban aikin da ta yi na ƙarshe kafin rasuwarta. Sarauniya Elizabeth ta kafa babban tarihi a ɗaya daga cikin manyan ƙasashen duniya.
Inda ta kasance wata gada tsakanin mulkin mallaka na Birtaniya a baya da kuma makomar ƙasar na zama mai taka rawar gani a duniya. Ta ziyarci Jamus a 2015, inda ta yi magana game da sauye-sauyen da ta gani.
In our lives, Mr. President,
A rayuwarmu mun ga abubuwa mafiya muni da kuma mafiya kyawu a nahiyarmu. Mun shaida yadda abubuwa za su iya canjawa cikin sauri zuwa mafi kyawu. Al'amuran masarautar gargajiya na Birtaniya da a baya suka kasance ƙarƙashin kulawar Sarauniya Elizabeth yanzu sun koma hannun magadanta, yayin da Sarki Charles ke shirin hawa karagar mulki. Gidan sarautar Birtaniyar da magadan nata suka samu yanzu ya sha bamban sosai ta fuskar al'umma da kuma al'adu da tattalin arziki.
The wedding of Her Royal Highness Princess Elizabeth and Lieutenant Philip Mountbatten, now His Royal Highness the Duke of Edinburgh, is to take place this morning in Westminster Abbey.
A great, tight, thick crowd of people, some of whom have been here since yesterday, is now all on tiptoe.
And now, with impeccable timing, leaving Buckingham Palace, here is the carriage procession of the bride. And this, I think, is one of the great moments of this historic day, this moment of the departure of Her Royal Highness the Bride for the last time as a single woman from the home of her parents.
And now I can see Her Royal Highness the Bride sitting on the King's right hand. She's sitting quite still and she looks very dignified and serene.
And so you go forth now from this abbey with high hope for your own lives and for all that this day means for the nation. You go forth to the great crowds waiting outside to welcome you as man and wife.
The bridesmaids walking behind with the two little pages with dignity and pride in every step, taking extremely good care not to walk upon the almost diaphanous veil that's floating behind Princess Elizabeth.
We are waiting, more breathless than we were, for the arrivals. The noise is surging up now. The anthem is played, and listen as the bride and bridegroom leave the Abbey.
And here is the moment for which we've now been waiting for some time. The doors opened and out stepped Her Royal Highness the Bride with the Duke of Edinburgh at her side, receiving a tremendous ovation from the crowd. Listen to them now, listen to the crowd as they cheer.
I declare before you all that my whole life, whether it be long or short, shall be devoted to your service.
Outside the palace, 100,000 people surged forward in a solid mass. They wanted Elizabeth. They wanted Philip.
Good evening, Your Majesty.
I've just been talking to your Secretary of State for Health.
Thank you so much for having us.
It's one small step for man.
What I say to you now, as your queen and as a grandmother, I say from my heart. First, I want to pay tribute to Diana myself. With the benefit of historical hindsight, we can all see things which we would wish had been done differently, or not at all.
To madalla, kun dai kalli wannan tarihin rahoto na musamman da aka yi akan tarihin rayuwar wannan sarauniyar. Bari in fara da Alhaji Sani Nasiru Makari, me zaka ce, wani sharhi zaka yi akan rayuwar ita wannan sarauniyar?
To, salamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Ni dai a takaitaccen sharhin da zan yi, zan faɗa a nan shine wannan rashi ne na duniya gaba ɗaya, ba wai Ingila ba ma kawai. Saboda ni akwai abubuwa guda biyu waɗanda a kowane lokaci na zauna sai in dinga tambaya in ce, shin wai irin mulkin da wannan baiwar Allah kake ganin ake mata, da kusan nan in kika zo arewa kiga irin mulkin da sarakunanmu su ma suke yi, shin a ina wane ne ya ɗauki, wane ne ya gaji wani? Saboda sarauniyar Ingila ba ƙaramin mutum ba ce ba lokacin tana raye, saboda duk mulki da za a ga mulki ne zalla. Don na tuna lokacin Obasanjo mulkin shi da ta zo, za ta zo Abuja taron CHOGM. Na san na ɗauki hotuna a wurin lokacin nan. So ina gaya maki, saboda mulki wannan matan, sai da shugabanni na Afirka sun taru fiye da awa ɗaya sannan matan nan ta zo. So kana ganin tana taka, kaga ruwan mulki kawai. So yana da wahala dai gaskiya a samu wanda zai gaje ta ya ɗauki mulki haka ɗin nan, kaga mulki ya zauna cikin jikin mutum.
Gashi A ce mutum ya shafe shekara 70 yana mulki.
kamata. 75 Yana mulki. Abin ya zama jini ma, ita ma mulki ce. Ita kawai ba ma mutum za a ce mutum ce kuma mulki. Sannan kuma mai sauƙin kai.
Masha Allah. To bari in dawo wurin Alhaji Ibrahim Dosara. Me za ka ce, wani sharhi za ka yi akan rayuwar ita wannan?
To, na farko dai bari mu yi amfani da wannan dama mu miƙa ta'aziyyar mu ga gwamnatin Burtaniya da kuma ainihin ƙasashe renon Ingila, saboda wannan mutuwar su aka yi ma. An yi masu wannan mutuwar ne saboda irin yanda ita sarauniya ta gudanar da mulki da kuma yadda ta reni ƙasashen renon na Ingila, musamman yadda ta aza su bisa kan tafiya da turba ta tabbatar da wato mulki irin na adalci, da kuma yanda take ƙoƙarin ganin cewar ba a danne ma kowa haƙƙinsa ba. Na biyu, bayan ta'aziyya, sharhin da zan yi akan mutuwarta shine, na farko, mutuwarta darasi ne ta fuska daban-daban. Alal misali, abun mamaki ne ko kuma abun sha'awa ne ka ji an ce mutum yana sarauta tun shekara ta 1952 har ya zuwa shekara ta 2022, wato ta kwashe shekaru 75 tana mulki a kan gadon sarautar Ingila.
Kuma wato wani abun da mutum zai tunawa shine lokacin da ta hau karagar mulki tana 'yar shekara 25. Yanda ta yi hulɗeɗeniya da ƙasashen Afirka da baƙaƙen fata.
An yi gwagwarmaya.
An yi gwagwarmaya sosai. Shi ma abin tunawa ne da kuma abin sha'awa, musamman irin yadda take ziyartar ƙasashen Afirka tun ma ba Najeriya ba, da irin alaƙar da ta yi tsakaninta da wato gwamnatocin Arewa tun kafin a ba da wato 'yancin kai ga ita Najeriyar, da kuma ainihin yadda ta shimfiɗa mulki da yadda ta yi wato alaƙa da shugabannin Afirka na wancan lokacin, irin su Tafawa Balewa, irin su Ahmadu Bello Sardaunan Sokoto. To duk abubuwa ne da darussa ne da za a iya tunawa akan wannan mutuwa ta sarauniya. Sannan shi karan kanshi wato irin yadda ta gina rayuwarta, wadda ita dai ga ta wato ɗiyar sarki ce, sannan kuma ta gadi arziki sosai a wajen uwa, a wajen uba, sannan kuma ita karan kanta ta yi ƙoƙari wajen gina arziki da ta yi tinƙaho da shi, kuma ƙasar Ingila suka yi tinƙaho da irin wannan arzikin da take da shi. Wannan duk abubuwa ne na tunawa akan wannan mutuwa tata. Su karan kansu ƙasashe renon na Ingila irin su Canada, irin su Sri Lanka, irin su ƙasashen Afirka kamar su Ghana, Nigeria, Gambia, Mozambique da dai sauransu. Duk ƙasashe ne na renon Ingila wanda yake ita sarauniya ta shimfiɗa mulkinta a wannan lokaci. Sannan kuma mutum zai iya tunawa da amincewar da sarauniya ta yi domin a ba waɗannan ƙasashe 'yancin kansu, musamman a shekaru na 1960 da waɗansu abubuwa. A wannan lokutan ne aka yi ta ba ƙasashe renon Ingila 'yancin kansu, wanda kuma ya nuna a wannan lokaci ita sarauniya ta yi adalci domin tabbatar da ta ba waɗannan ƙasashe 'yancin kansu, wanda kuma suka tsaya a gindinsu. Sannan kuma irin yadda ta taimaka musu waɗannan ƙasashe renon Ingila, ta kafa wani ƙungiya da ake kira Commonwealth, wato ƙungiyar ƙasashe renon da Ingila, inda ake haɗuwa a kowace shekara ana duba abubuwa na ci gaba da asha da kuma yadda ake gyara ga al'amura. Waɗannan duk abubuwa ne na tunawa da irin rawar da ita wannan Ta taka, ita wannan sarauniyar ta taka kamin Allah ya karɓi ranta a ranar Alhamis ɗin nan.
Ta taka.
Sannan karan kanta irin yadda ta gina rayuwarta da rayuwar 'ya'yanta wani abun farin ciki ne, musamman idan ma mutum ya yi la'akari da irin dangantakar ta tsakaninta da mijinta, wanda shekarar bara, wato shekara ta 2021, shi ma ya rasu. Wato ke ga kenan tsakaninsu da mijinta shekara ɗaya. Yawwa. So duk waɗannan abubuwa ne na tarihi waɗanda idan mutum ya duba zai ga akwai gwanin ban sha'awa. Sannan wani abu kuma da mutum zai iya tunawa ga ita sarauniyar ta Ingila mai rasuwa ko mai mutuwa, ita ce an yi waɗansu lokuta waɗanda idan tana rashin lafiya za ta ce a ɗauko Alkur'ani a karanta mata, wanda kuma in an karanta mata sai ta samu lafiya. To duk waɗannan abubuwa ne da suke nuni da cewar ita karan kanta ta yi ƙoƙarin alaƙanta kanta da harkar addinin Islama tare kuma da musulmi da ƙasashen musulmi. Akwai lokacin da ta ziyarci wata ƙasa, ta shiga masallaci kuma sai da ta rufe kanta kamar yadda musulmi suke rufewa. To duk waɗannan abubuwa ne da za ka iya tunawa ka ga cewa ita wannan sarauniya ta shimfiɗa wato wata aƙida a cikin mulkinta ta yadda za ta kwatanta adalci da mutunta al'umma da kuma sanin ya kamata. Yawwa.
To, masha Allahu. To, wani irin darasi mutuwar sarauniyar Ingila zai koya wa ƙasashen renon Ingila a ganinka?
To, ita dai mutuwa ma ai darasi ne a taƙaice ga kowane mahaluki na duniya, especially dai a shugabanninmu su kwan da shirin cewa komi daren daɗewa, duk mulkin da aka yi, duk mene, in ma dai suna ne baka kai ta ba, arziki baka kai ta ba, sanin duniya baka kai ta ba, duk menene duniyan nan komai ta mallaka, amma yau ina take?
So ta bar mana darasin mutuwa da kuma darasin adalci. Ita dai ba musulma ba ce, amma ta yi ƙoƙarin adalci gwargwadon hali. So ya kamata shugabanninmu su ɗauki wannan darasi tamkar cewa wannan boya Allah su yi koyi da ita, tamkar su a matsayinsu na musulmi, amma ita tana abin da musulmi suke yi despite ita ba musulma ba. Wato a taƙaice dai tana ba su da addini irin namu, amma suna cika dokokin Ubangiji. To darasin da ke nan kawai nake son duk shugabanni da duk mai faɗi a ji a Najeriya da duniya gaba ɗaya ya ɗauka cewa wata rana fa za a neme shi a rasa.
In kai ne yau,
yau ba gobe ba kai ba ne. Saboda haka ka faranta ma waɗanda kake mulki rai, sannan gwargwadon hali ka kamanta adalci kamar ita.
So abu baya mai kyau.
Kamar a kwatanta adalci kamar ita ma ta yi ƙoƙarin kwatanta adalci lokacin tana yau ba ta nan kuma yau kuma dole a faɗe Dole ne wannan, dole har ƙasa ta naɗe ba za a ma yadda kika san dai Sardauna, ai saboda adalcin shi ne ko ake ta tuna shi.
Yanzu gashi ba ta mu duniya, su ci gaba da sa a dinga faɗin.
Wasu har su je ki ga sun je sun buɗe wani foundation na ƙarya, Sardauna Memorial Foundation, me suke nema? Ana ɗaukar suna a je a sayar. Yawwa, saboda me? Saboda martaba shi, saboda adalcin shi, saboda kima shi a idon jama'a da duniya, Najeriya da duniya gaba ɗaya. Ai Anini ɓarawon nan da aka kashe yayi suna ko? To me yasa mutane ba su alakanta rayuwarsu da shi? Saboda me? Ya aikata abu wanda ba kyau. Saboda haka mutuwa ita sarauniyar Ingila mai mutuwa, Elizabeth ta biyu, gaskiya darasi ta ban mana wa'azuzzuka ne ga sunan, sai dai wanda mutum ya ga dama son ra'ayin kanshi sai ya bi.
Masha Allah. To, Alhaji Ibrahim Nasara.
Yawa, To ni Darussa suna da dama kamar yadda shi Sani ya ce.
Wani irin darasi?
Darasi na farko dai shine ta koya ma shugabannin ƙasashen Afirka, musamman renon Ingila, cewar idan ka yi adalci a kan karagar mulki, Allah zai yi maka yawancin rai, ka daɗe. Domin saboda adalcinta da kyakkyawan hankalinta, wai kyakkyawan halayenta da ɗabi'unta, ya sa ba ta sa kanta cikin wani tashin hankali da rigima ba, ballantana wani ciwo ya zo ya dame ta, ko kuma ta danna haƙƙin wani yana mata Allah ya isa, abin ya zo ya dami ciwo ya kashe mutum. Wannan shine na farko, wato idan mutum yana adalci, musamman shugaba, Allah zai yi mashi yawancin rai. Na biyu, ya nuna cewar komi kuɗinka, ita mutuwa idan ta zo
Bata ba ruwanta.
Ba ka kauce mata. Saboda haka yana da kyau, kamar yadda Sani ya ce, shugabanni su kyautata alaƙa su da waɗanda suke wa shugabanci, sannan su tabbatar da cewar sun yi ma mutane adalci. Sarauniyar Ingila, idan kika dubi cikin hotunan da aka nuna a rahoton da aka yi, za ki ga cewar hatta ma sarƙoƙi da makawuyan da take sawa ga kai duka zinari ne. Ita bata taɓa sa komai ba, ai ba ta sa gwal. Duk zinari ne, diamond. Diamond take sawa, ba duka komai da zobenta da sarƙarta da makawuyanta duka diamond ne. So iyakar kuɗi kenan. Sannan kuma idan kika dubi fadarta, za ki ga cewa duk zinari ne ko ina. Da lu'ulu'u. Yawwa, rigarta kina ganin yadda fadawa suke ja kusan mita 500, fadawa suna jan rigarta yayin da tana can gaba tana tafiya. Wannan ya nuna irin shimfiɗa mulki da martaba da ƙima ta sarauta. Yawwa, sannan wani abu kuma da darasi da za a koya shine shugaba ya kasance mai sauƙin kai. Sarauniyar Ingila ta kasance mai sauƙin kai. Watakila ba za ki iya tunawa ba lokacin da muka je gidanta sadda muna Ingila. Mun je aka ce mata ga wasu sun zo daga arewacin Najeriya, sun zo su gaishe ta, kuma ta buɗe muna ƙofa, kuma muka shiga muka gaisa da ita, inda ke ma kin gaisa da ita, da ke da ƙannenki da mahaifiyarki.
To wannan ya nuna cewar idan baka da girman kai, to Allah zai ɗaga martaba da mutuncinka a ko'ina ta duniya. Saboda haka waɗannan duk darussa ne da ainihin mutane renon Ingila, ƙasashe musamman renon Ingila, Commonwealth countries, ya kamata su koya domin su saita mulki da alƙibla Afirka ta yadda dangantaka kyakkyawa za ta nare tsakanin shugabanni da mabiyansu, wanda kuma cikin wannan Allah zai kawo mana rahama a ciki, tare da wato kyautata ma juna, su shugabanni su kyautata ma waɗanda suke shugabanci, su kuma waɗanda ake shugabanci su yi biyayya kyakkyawa zuwa ga shugabanni, sai Allah ya shiga cikin al'amarinmu. Waɗannan su ne darussan da nike ganin ƙasashe renon Ingila za su koya a wannan mutuwa.
To, masha Allahu. To, a ganinka, wato sabon sarki kuma ɗanta, wato Charles, kana ganin zai iya yin irin martabar da ita ta yi kuwa?
Ha, kaiwa shi nan sai ina martaba kan ba zan ce dai ta tafi da martabar ta ba, amma ko dai zai samu martaba sai dai ya samu danshin uwar shi, mahaifiyar shi.
Ba ma ba zai taɓa
A ina bai ina wa shi nan kai ina, saboda duk gwagwarmayar da aka yi fa na saita duniya, wannan baiwar Allah ce fa. To shi yanzu wace ƙasa ce wadda bata samu 'yancin kai ba? To ai shi ya samu abin masu su a sama ga shi. Ai maganar martaba ba ta tashi ba, sai dai ya ci darajar uwar shi. In ma mutunci ne ma za a duba, sai dai a dubi girman martaba ta mahaifiyar shi, sai a dube shi, sai a yi mashi. Amma ai in dai ba Panadol ba ne ba aka ce, ba zai taɓa zama Panadol ba.
To, Alhaji Ibrahim Dosara, kaji shi ya ce shi a ganin shi ɗanta ba zai taɓa yin irin martabarta ba, sai dai ya kwatanta, ya kamo ƙafarta. To kai me za ka ce game da wannan?
Gaskiya ne. Akwai wani makiɗi a Yola ana ce mashi Alhaji Audu Tauɗo. Ya yi waƙa inda yake cewa, "Baba a zamaninka an kai famfo a Yola. Baba a zamaninka an kai fitila a Yola. Baba a zamaninka an kai komi a Yola." To ita a lokacin sarauniya duk an riga an yi abubuwan da ya kamata a yi. Yanzu shi
Yarima Charles.
sarki, Sarki, ai yanzu ba Yarima ba ne.
Okay, Sarki Okay, an riga, okay.
Sarki Yarima. Ai yanzu sarki ne ai.
Sarki Charles.
Yawwa, shi Sarki Charles yanzu abin da ya rage mashi, akwai waɗansu abubuwa na ƙasashen Afirka da suka laƙe a Ingila, wanda idan yana so ya samu wata martaba kuma ta wannan gefe, to sai ya maido da waɗannan abubuwa ɗin a ƙasashen Afirka, musamman ƙasashen da aka yi reno. Alal misali, akwai irin kayan al'adun gargajiya waɗanda lokacin da aka yi yaƙi, su ita Ingila sun ɗauki waɗannan kayayyaki, musamman irin sassaƙe-sassaƙe waɗanda kayan tarihi ne na Najeriya suna Ingila. Kuma an yi ta ƙoƙari a maido da waɗannan abubuwa Ingila, ba a maido da su ba, musamman waɗannan abubuwa da aka ɗauka daga Benin. Akwai kuma waɗansu abubuwa irin na zinari da lu'ulu'u waɗanda ita lokacin da aka yaƙi ɗin nan an kwashe su kuma an sa su a gidan tarihin Ingila. Ya kamata a ce a dawo da su ga ƙasashen renon Ingila. To in aka dawo da su, in yayi tsaye aka dawo da su, to martabar shi za ta ɗan iya ɗaukaka, wanda yake kuma abu ne mai kamar wuya. Yawwa. To sannan kuma wani abu da zai yi wajen dawowa da martabar shi shine ya bi sahun mahaifiyar shi. Ya zai yi ya bi sahun mahaifiyar shi? Waɗannan ƙasashe ya dinga ziyararsu, yana kyautata godiya da kuma ainihin ƙara inganta dangantaka tsakanin ƙasar ta Ingila da sauran ƙasashen da ta yi reno. To ina ganin idan ya yi haka, zai shimfiɗa wani mulki sabo wanda zai ba shi martaba da kima sosai. Amma bisa ga hakikanin gaskiya, shi ba zai yi martaban mahaifiyarsa ba, domin shi ɗan duniya ne. Yawwa, saboda haka wannan shi ne. Amma dai akwai hanyoyin da zai yi shi ma ya yi martaba sosai, musamman a ƙasashen duniya. Yawwa.
To, masha Allahu. To, a gurguje daga ƙarshe, wani irin kira za ka yi ko kuma da me za ka rufe mana wannan sharhi da muka tattauna a kai?
Sharhi a magana ba na abu kawai, sai dai mu ce kamar yadda shi Alhaji Ibrahim ya faɗa, shi dai Sarki Charles, don Allah don Annabi ya yi ƙoƙari duk abubuwan dangantakar da mahaifiyar shi ta shimfiɗa, to ya yi ƙoƙari ya bi wannan. Har in yana da wani abu wanda yake son ya yi, to ya tabbata cewa wanda zai faranta ma ƙasashe waɗanda Ingila ta reno, Ta rena Rai ne.
Ta rena. rai ne.
So ina ganin abin da kawai zan ce kenan.
To, Malam Ibrahim Dusa, daga ƙarshe.
To, daga ƙarshe ina kira ga 'yan Najeriya saboda irin musamman soyayyar da suke da ita ga ita sarauniyar Ingila. Domin a ranar Alhamis ɗin nan da aka ba da sanarwar mutuwarta, 'yan Najeriya da dama, in ka duba social media, hotunanta ake ta sawa Yawa ake ta sawa.
Kafafen yaɗa labarai, kafafen sada zumunta.
To ina roƙo gare su da su yi koyi da kyawawan ɗabi'u da aƙidu na ita sarauniya, tun ma ba shugabanninmu ba, domin ba nan take ba, illa dai tare ni wannan ƙasa.
Ita wannan sarauniya mai
Amma ina ganin yadda al'ummar Najeriya aka yi ta juyayin mutuwarta da kuma karan kanta duniyar gabaki ɗaya. Jiya duk labaran ƙasashen kafafen labaran ƙasashen duniya gabaki ɗayan suka cokam labarinta aka yi ta yi.
Sosai.
Da ita shugaba ce azzaluma wadda ta shimfiɗa abin da ba shi da kyau, to ba za a yi murna da ɗaukinta ba.
Ba za a yi ba.
Ina gani ɗiyan mu Rahama, ɗiyan Sani, kuka ta yi ta yi da ta ji cewa ya ce mata, "Shin ke uwarki ce halan?" Sai ta ce, "Wallahi mutuniyar kirki ce." Shi yasa take kuka.
To Mutuniyar kirki.
Yawa.
Wai tana taimakawa marayu, tana abin da ba ta kyamar kowa, tana sha hannu da kowa, ganin ta gashi nan.
Yawa.
Bancin ma da ta'addancin na duniya, a Buckingham Palace buɗe take.
Ba mai girman kai bace.
Yawa.
Sai da aka fito, sai da 9/11 ɗin nan aka fara rufewa.
Yawa.
Ba kamar nan ba, kamin ka ga shugaba sai ranka ya ɓaci.
Sai Gaskiya ne.
Yawa, to ka gani, to wannan ya nuna cewar ita mata ce wadda ta nuna kyakkyawar alaƙa da mutane, kuma ba ta da kyama.
Ba ta ƙyama.
Sannan kuma ina son al'ummar mu su yi koyi da ita, musamman da lokacin da ta samu rashin lafiya, ta ji cewar mutuwa za ta yi, ta ce a kai ta gidanta na gado, gidansu na gado can abin nan Aberdeen, Scotland. Aka kai ta can, can ta mutu. Saboda aƙida su ce can idan sarki zai mutu, to can gidansu na gado za a kai shi a rufe shi. To wato ke ga kamar yawa yawa, to irin wannan aƙida tana da kyawu.
To sai ta sauƙaƙa musu ma ba sai an-
Do arewacin Najeriya muna da wannan aƙida, amma dai ina ganin yana da kyau mu yi koyi da ita, musamman ganin irin yanzu zamani ya shigo ciki, duk al'adunmu ana son a lalata su.
Lalata su.
To ga ita yadda ta nuna ita al'adunsu, ana nan ana biye da su gabaki.
Wato a taƙaice dai, duk abin da kake dai, kar ka yi sharholiya, ka tuna da gida.
Ka tuna da gida.
Yawa.
Yawa, to wannan shi
To gashi kuma cikin bayanin ka kai ka ce shi sabon sarki yanzu shi ba ga dukkan alama, Shi ba dan al'ada, shi ba ɗan gargajiya ba.
Ɗan duniya ne. Ɗan zamani. Ɗan zamani ne.
Akwai bambanci
Amma Ɗan zamani ne, to.
zamani.
To ya kake ganin za a gudanar da wannan?
To shine muke gani ai ko lokacin da aka samu tabbacin cewa ta mutu, duk sauran ɗiyan sai da suka fara tafiya, shi ya je daga baya. Kuma ba a sanar da ta mutu ba sai da shi ya je, saboda akwai al'adun da suke yi wanda ko ta mutu ba za a shaida ma al'ummar duniya cewa ta mutu ba sai sun yi wannan al'ada tasu ta gargajiya, wanda daga ƙarshe an ka naɗa sarki sannan ya ba da sanarwar cewa ta mutu.
Umma ba. Sai da shi aka naɗa daga bakin shi kenan aka samu sanarwar cewa ta mutu.
Sai da aka naɗa shi sannan aka ji mutu. To waɗannan duk al'adu ne waɗanda su suke bi. Ya kamata mu ma da muke bin al'adun waɗansu ƙasashen duniya ya kasance muna bin al'adunmu, sai Allah ya ƙara mana martaba.
Kan mu yi watsi da al'adunmu mu ce mu bi na wasu.
Yawwa. Yawwa. To waɗannan duk suna da abubuwa wanda ya kyau. Kuma zan yi kira ga mutane da su mutunta shugabanni, musamman idan mutum yana bibiye da kafofin yada labarai, tun lokacin da aka ce rashin lafiyarta ta yi tsanani, A fadar sarauniya a London ta cika makil da mutane masu tausayi, Yawa, masu tausayi da alhini cewa wannan mutuniyar kirki za ta tafi, ya makomar Ingila za ta kasancewa idan ta tafi.
Sosai da mutane. Ba masu tsintsiya. Alhini.
To wannan ya nuna cewar yana da kyau shugabanni su inganta rayuwarsu, su inganta adalci, su inganta dangantaka kyakkyawa tsakaninsu da mutane, musamman talakawansu. Wannan abubuwa ne da nake ganin ya kamata al'ummar mu yi koyi da su, domin mu tabbatar da cewar mun zauna lafiya a cikin al'ummarmu. Kuma idan mutane suka duba, duk da ita wato sarauniya ce, ba ta da wani girman kai, ba ta da wani, in ba lokacin da ta tsufa ba, sarauniya za ta tafi kasuwa ta je ta yi sai abinta, babu ruwanta. Sannan kuma ita za ta ɗauko kayanta da ta siyo daga kasuwa ta je gida da abinta. To duk waɗannan abubuwa suna nuni da cewa sauƙin kai yana da kyau ƙwarai da gaske. Komi kake shugaba, ba irin nan Najeriya ba, irin misali ko tafiya ka yi, za ka ga cewar sai an ɗaukan ma kayanka, sai an yi mi.
Ko ba ma shugaba ba, ko hannu, ko masu hannu da shi.
Yawa, za ka ga cewa littafi wannan ma baka iya ɗauka sai an ɗaukan maka.
sai a dinga ɗaukar wani
Sannan tafiya nan zuwa nan baka iyawa sai an shiga mota. Duk waɗannan abubuwa, wato sarauniya ta koya ma mutane sauƙin kai na rayuwa, wanda shi yasa ta samu sauƙin rayuwa kuma ta yi yawancin rai saboda ba ta da damuwa. Wannan shine abin da zan ƙara.
To madalla, Malam Ibrahim Dosara, muna godiya da Alhaji Nasiru Sani Nasiru Makari, muna godiya da wannan sharhi da kuka muna akan wannan maudu'i da muka tattauna, wato rayuwa da kuma mutuwar sarauniyar Ingila, wato Queen Elizabeth ta biyu. Da fatan in mun sake gayyato ku za ku karɓi goron gayyatar mu kuma ku zo ku ba mu taku gudunmuwa.
Insha Allah.
Insha Allah.
Masu kallon mu, da fatan kun ilmantu da wannan tattaunawa da muka yi. Mun tattauna ne akan, mun yi sharhi ne akan rayuwa da kuma mutuwar sarauniyar Ingila, wato Queen Elizabeth ta biyu. Da fatar mun ilmantu kuma mun ji daɗin wannan shiri da muka tattauna a kai. Ni Samira Ibrahim ke cewa mu haɗu wani makon.